Da zuwa tashar Gaskiya 24. Don Allah, idan wannan shine karanka na farko, ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka. Turkash, kamar yadda kafar sadarwa ta Legit Hausa ta rahoto, ana dab da rantsuwa an bankaɗo wani laifin Tinubu da ka iya hana a rantsar da shi. An nemi zababben shugaban ƙasa Bola Tinubu da ya fayyace gaskiya kan wani fasfo da ke yawo wanda ya nuna shi a matsayin ɗan ƙasar Guinea Conakry. Wata ƙungiyar magoya baya ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Labour Party, Peter Obi, mai suna Peter Obi Support Network, POSN, ita ce ta yi wannan kira. Obi ya yi watsi da sakamakon zaɓen na shugaban ƙasa, inda ya zargi cewa an masa maguɗi, sannan zai tabbatar a kotu cewa shi ya lashe zaɓen garin Auka a Anambra. Ƙungiyar Peter Obi Support Network, POSN, ta buƙaci zababben shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu na jam'iyyar All Progressives Congress, APC, da ya fayyace gaskiya kan zargin cewa shi ɗan ƙasa biyu ne. New Telegraph ta ce ƙungiyar ta bayyana haka ne a ranar Litinin 17 ga watan Afrilu, da ta ƙara da cewa dole ne Tinubu ya wanke kansa kan batun da yake yawo a social media, ana zarginsa da ɓoye cewa yana da ikon zama ɗan ƙasa a ƙasar Guinea. Legit Najeriya Hausa ta hakaito cewa wani hoton fasfo na ƙasar Guinea mallakin Bola Tinubu ya karaɗe shafukan yanar gizo bayan wani ɗan jaridar yanar gizo David Hundeyin ya sanya shi a Twitter. A wata sanarwa da kakakin ƙungiyar ya rattaba hannu, wato Onwasanwa Jones, ya yi nuni da cewa shugabancin Tinubu na fuskantar babban haɗari saboda dokokin ƙasar nan sun samar da matsaya akan zama ɗan ƙasa biyu. Wani ɓangare na sanarwar na cewa hankalinmu ya kai kan wani fasfo na ƙasar Guinea Conakry na Bola Tinubu wanda ya yaɗu a yanar gizo bayan ɗan jarida David Hundeyin ya sanya shi a shafinsa na Twitter. Kowa yana sane da irin alaƙar da ke tsakanin shugaban ƙasar Guinea Alpha Conde da Bola Ahmed Tinubu, inda har Tinubun ya taɓa cewa ya taimaka Conde a yin tazarce a Oktoban 2015. Ƙungiyar POSN ta ci gaba da cewa zargin zama ɗan ƙasa biyu da ake wa Tinubu ya sanya akwai buƙatar a binciki tsohon gwamnan Lagos kan zargin yin rantsuwa bisa ƙarya. Tinubu bai bayyana komai ba dangane da zamansa ɗan ƙasar Guinea a takardun da ya miƙa wa INEC domin zaɓen shugaban ƙasar Najeriya. Da zargin zama ɗan ƙasa biyu da ake wa Tinubu, yana da kyau a gare shi ya yi martani kan zargin, saboda duk wani mai riƙe da kujerar siyasa mai halaccin zama dan wata ƙasar ka iya rasa kujerarsa kamar yadda dokokin tarayyar Najeriya suka yi tanadi. Tinubu yana da buƙatar ya hanzarta da gaggawa ya fito ya fayyace gaskiya kan wannan zargin wanda yake zama babbar barazana ga kujerar shugabancin ƙasa da INEC ta ce ya lashe. Mun gode da sauraron tashar Gaskiya 24. Don Allah, idan wannan shine karanka na farko, ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka.